Wannan aikin fatahi ne. Fatahi ne, su ne masa kirari da fathun azim. Eh, fathun azim. Yawwa, fathun azim, fatahi wanda yake mai girma. Amma dai aikin sharaɗinsa shine za ka yi sadaka kafin ka fara aikin. Abinda Allah ya yassare, kana da daman yin yanka ne ka bayar sadaka, ko kuma kana da ko kuɗi ne za ka bayar, ko abinci ne za ka ba da. Ka yi sadaka dai da abin da ya sawwaƙa, kana tawassuli da wannan sadakar kan aikin da za ka shiga, kai ma Allah ya sa ka samu ijabarsa. Kuma sirri ne kamar yadda na faɗa na jalabi daga taskar wato Sayyid Sa'id Ashami kenan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wato malaman hisabi suna masa kirari da wato alsaɗaya. Eh, adadin hisabin alsaɗaya, haka suke masa kirari shi wannan adadin, wato alsaɗaya. Alsaɗaya shine adadin. Jalabi ne babba na istighfari da laɗifu. Yau istighfari da laɗifu, haka zaka buge aikin. Kai ne zaka sa wa kanka a kwana nawa zaka yi shi. Yauwa, kawai dai ka kula sharaɗin ka yi sadaka kafin aikin. Amma dai in ka buga wannan aiki zaka ga abin da zai faranta maka rai insha Allah. Eh, ana samun manyan kuɗaɗe in an yi wannan aikin. Kana da wata babbar buƙata, a aurar da yara, ginin gida, siyan kaza, menene abu dai babba da kake sa a gaba, to in ka ɗau wannan aikin da izinin Allah zaka cimma wannan abu insha Allah ta'ala. Eh, istighfarin sigar sa yadda yake: astaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, astaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, astaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Shine zaka buge shi wannan adadin da suke masa ramzi da alsa ɗaya, alsa ɗaya. Nawa kenan? Shine 119,331. Hundred thousands, ko ka ce 119,331, 119,331, 119,331. Bayan ka gama sai ka zo ka ja ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu, shi ma hundred thousands, 119,331. 119,331, shi ma dai adadin alsa ɗaya ɗin. Haka za ka buga shi. So sai ka karanta ayan nan ta cikin suratu Abasa, thumma shaqaqnal arda shaqqa. Bayan ka gama thumma shaqaqnal arda shaqqa, za ka karanta ta adadin bismillah. Eh, a nan gidan ai an san adadin bismillah ko? Aya ta 26 cikin suratu Abasa, ka karanta ta 787, eh, 787, adadinmu na magariba kenan. Yauwa, kun san na masharika shine 786, to amma namun za ka yi 787, haka za ka karanta sai ka yi addu'a, za ka ga abin